أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarmu da addininmu da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da masoyanmu. Masoyanmu da kuke son mu, muna son ku duk inda kuke, Allah ya muku albarka. Inda kuke ƙaunar mu dan Allah, alkhairin Allah ya kai muku. Ga masu buƙatar magani, kamar yadda muka sha faɗa, za su tuntuɓe mu a text message ko kuma su kira mu kai tsaye. Masu neman ƙarin bayani za su kira mu ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah ya mana albarka. Ga wasu sirrika guda biyu masu taimaka ma jikin ɗan adam. Za su taimaka ma jikinka ko jikinki ta ɓangaren abubuwa da dama. Da farko, za su wanke maka maraka. Duk wata dattin mara da ke cikin maraka ko maraki, za ta wanke su siyo waje. Daskararren mani ga wanda ba su da aure ko kuma wanda suka daɗe ba su yi aure ba. Akwai mani wanda yake daskarewa a maran mutum sanadiyar kallace-kallace ko kuma tafakkur, wani tunane-tunane, sai sha'awar mutum ta tashi kuma babu yadda za a yi sperm ɗin shi ya fita. To wannan sperm ɗin in ya koma yakan samu bagire makan, sai ya zauna, sai ya zamanto ya daskare, kullum yana daskarewa. Wannan abin da zan baku zai wanke shi ya fitar da shi cikin yarda Allah. Kitse, ga wanda suke da yawan kitse a jikinsu kuma ba sa motsa jiki, wannan haɗin da zan baku zai kace-kace da kitse kuma kitse zai fita cikin yarda Allah. Ciwon ciki, wannan haɗin da zan baku zai taimaka ma masu yawan ciwon ciki cikin yarda Allah. Basir, wanda yake ɗaura ciki, mutum ya je bayan gida ya ƙi fita ko kuma ya riƙa fita ƙubul-ƙubul kamar na raƙumi ko na awaki. Sannan idan yana fita ɗin kuma ya riƙa fita da raɗaɗi. Haɗa wannan haɗin da zan ba da, zai taimaka maka cikin yarda Allah. Ga wanda suke so za su yi aure, mata ko maza, suke so su yi sabis garan bawul, to su haɗa wannan abin sha da abincin su ci, za su ga yadda jikinsu zai dawo cikin yarda Allah. Ke amarya 'yar bayan sallah, kai ango ɗan bayan sallah, yi ƙoƙari ka haɗa wannan haɗin ko na kwana 7 ne, ka ga abin da zai faru cikin yarda Allah. To me za a haɗa? Kowa ya san agada, plantain, plantain wanda ake gasawa ko kuma ake yankawa ana soyawa. Ita za ka samu ko ita za ki samu, abu ne mai sauƙi. Sai a samu wannan plantain ɗin a yayyanka a yayyanka, sai a wanke, sai a samu ruwa a zuba ta, a dafa ta ta dafi lubus, ɗanyar, ɗanyar ba wadda ta riga ta nune ba, a ɗanyen kore shar. A dafa ta ta lubus, sai ka tsaye a tsame ta a kwano ko wani guri sai a aji. Sai ka samo glass cup. Glass cup kullum muna faɗa ya danganta ga yanayin girman shi. Za a iya sa kamar wannan glass cup kenan, ko kuma kamar wannan, shi ma ana kiran shi glass cup, kamar wannan. Idan muka ce teaspoon, ga teaspoon, ƙaramin cokali. To glass cup kamar wannan, sai ka zuba ruwa. In ka zuba ruwa baka cikin shi, sai ka raba lemun tsami gida uku, sai ka ɗauki rabi.
Sai ka sa a cikin ruwan ɗumi. Ruwan ɗumi ba mai zafi ba. Sai ka zuba a cikin glass cup, sai ka raba lemun tsami uku ƙarami, sai ka ɗauki ɓalli ɗaya sai ka sa. Sai ka samu cokali biyu na shi teaspoon ɗin nan, cokali 2 na zuma sai ka zuba. In ka zuba sai ka juya shi, sai ka bar shi 'yan mintuna. Ga wancan ayaba ta nuna. Idan ka ga dama za ka iya cin ta haka nan. Idan kuma kana ɗan kai baki ne a kwaɗaita ne ko ke baki a kwaɗaita ce, to sai ki ɗan yi stew abin ga na ɗan miyan albasa da sauransu sai ki ci. Sai ki ɗauki wannan ruwan da kika sa na lemun tsami da ruwan ɗumi da zuma sai ki sha. A plantain ɗin ba a so a ci shi da yawa. Yanayi kamar a ce yanka biyar haka ya isa. In ka dafa yanka biyar ya yi, gobe ma ka dafa kuma ka haɗa wannan ruwan. Za ku zo ku ba da labari. In dai kawar da daskararren mani, mani da ya mutu a jikin mace, da sabis ɗin garan bawul ɗin jikin mace, za ku ji abin da za ku ji. Masu iya magana suka ce sai an gwada akan sannan ƙwarai. Idan kun gwada kun ji yayi, ku sanar da wasu domin su ma su yi. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya mana albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ma'assalam.